Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Wanda duk baya jin waƙa yana cutar kansa. Wajibi ne ka samu waƙa mai daɗi wanda ranka yake so ka ji. Idan za ka ji waƙa ta Hausa wadda za ka ji ma'anoni, ka ji. In ko ba za ka iya jin wannan ba, ka ji kowace iri ce wadda zuciyarka take jin daɗi. Amma duk mutumin da baya jin waƙa to ya zalunci kansa. Ko malami ne shi ko ba malami ba ne, ya zalunci kansa. Domin waƙa ɓangaren rayuwa ce. Kai tunani waɗannan 'yan uwa da su ake musu addu'a koyaushe, wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Kuma a karanta Ƙur'ani, ga hafizai a zaune sun zo suna karantawa. Kuma ita karta ba ce aka ce haramun ba ce. Abinda aka ce shine idan za a yi caca a cikinta shine haram. Amma idan ya zama da za a yi ta lokaci-lokaci ne, ba za ta haifar da fitina ba, lokaci-lokaci, to wannan halal ne. Har wasu ma suna ganin kamar lokacin ƙaramar sallah, lokacin babban sallah, sau biyu sau uku a shekara mustahabbi ne ma, kamar kai da matarka ko da abokin lafiya. Abin da ba a so shine ya zama da kamar yadda ake da ana yi, ana tura ashar a daki fulo tuntum a kai a shari'a cikin zancen, to shine laifin. Amma tun da yanzu ko dan ni ma na fi sallah a nan wajen, yanzu ma kilan bi sallah a nan, da haka ana haɗa da sallah kuma ba a buga a shari'a. An fahimta? Ko da ke ta a shariyar mafi yawan lokaci ta burgewa ce, ba a shari'a ba ce ta cin zarafi, kamar yadda yan wanda ce shegewa ne ko kaza kaza, to wannan daman ba saban Allah ba ne in ya zama ta nishaɗi ce. Amma in ta cin zarafi ne ko ta cin mutunci, ita ce haramun. An fahimta? Da haka ba za a ce ku daina yin karta ba, sai dai a ce ya zama da kamar yadda kuke ku lokacin sallah a yi sallah a ci gaba da zumunci. Kuma tun da babu caca, sannan kuma fiye da shekara 50 'yan karta suna yawo garuruwa, ba san yanzu ba, suna yawon kai zumunci, a kai wannan kulo a buga ta, a buga. To yawa ku ci gaba da yin kayan ku. Adam Allah ya yi shi sai da nishaɗi. Duk da ka cire nishaɗi a rayuwar ɗan adam, ka cuci rayuwarsa, ka rushe kusan 50%. Idan wani ransa ya ɓaci, ko matarsa, ko talauci, ko ɓacin rai, ko baƙin ciki, da ya zo nan aka yi wasa sai ya ɗan samu sauƙi. Da haka kuma shi yasa ake sa a ji waƙa, saboda waƙa tana sa kwanciyar hankali, tana sa nutsuwa, tana sa jin daɗi. Idan dai waƙan nan ba ta saɓan Allah ba. Duk wani wasa da nishaɗi in dai ba saɓan Allah, ba cin zarafin wani, ba zalunci, ba caca, babu komai. Na gode da wannan gayyata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.
Shi ne ke malam, shin ya inganta cewa duk wanda ya baya sauraron waƙa ya zalunci kansa?
To ban san wani irin magana ce wannan ba. Kamar ya zalunci kansa, to sauraron waƙa wajibi ne kenan? Don duk sanda ka ce in mutum bai yi kaza ba ya zalunci kansa, ma'ana yin wannan abin ya zama wajibi. Inda yi mutum yana da ilimi da kuma magana take ta ilimi, ta malinta, ta sanin abin da ya kamata, bai faɗi wannan magana ba. Zaka ba na jin wannan wai mutum mai hankali ya ce wanda bai ji waƙa ba ya zalunci kansa ko ya cuci kansa. Ga ce ya cuci kansa, ma'ana wajibi ne ya riƙa jin waƙa, ka wajabta masa jin waƙa, wanda shine ma'anar in bai yi ba ya zalunci kansa. Domin za ka ga cewa duk inda aka faɗi zalunci an bar wani abu wajibi, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhibina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, su ne wanda suka aikata fahisha, shine saban Allah, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu ta hanyar barin wajibi. Ce zalamu anfusahum, abin da yake wajibi ka ƙi, ka zalunci kansa, ko ƙetare iyakar Allah. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa, ce duk wanda ya ƙetare aiki haddin Allah ya zalunci kansa. Saboda duk wanda abin da ka ce in na yi shi na zalunci kaina, ko dai wajibi ne na bari, ko kuma wani iyaka ce ta Allah na ƙetare. To kaga kamar ka ce sauraron waƙa wajibi ne akan dukkan musulmi ya riƙa sauraron waƙa, ko kuma a'a in bai saurari waƙa ba ya ƙetare haddin Allah, ƙetare iyakar Allah. Kaga wannan magana ce wacce take muninta ya kai muni ƙwarai da gaske. In ka duba waƙan nan, Da kake magana waƙe algina, ba kana maganar waƙe ba wai irin waƙen zube ba, kana maganar waƙe da piano da jita da ganguna da waye, shi ake magana, shi na san shi ake magana, ba wai ash'ir ba. Akwai ash'ir, akwai algina. Ash'ir shine waƙen rubuce wanda ake rubutawa. Wannan waƙe dama akwai shi a tarihin duniya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa, manyan sahabbansa da ƙananan sahabbansa, waye a cike ji waƙa? Annabi ya taɓa ruwaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji waƙe irin wannan. In kai yana magana sai a ce yana magana shi'ir, shi'ir, shi'ir. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya zuwa kawai ya sa mawaƙi a gaba yana masa wannan waƙa. In kana magana akan algina, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa jin wani abu gina ba. In kana magana akan algina, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taɓa ji ba. Abubakar, la Umar, la Uthman, wala Ali. Hakanan duka sauran sahabbai, sai ma dai ka ji suka ka kausa da suka yi wa abin, kamar Abdullahi dan Mas'ud, an rubuta hanyoyi daban-daban wanda yake cewa min nasi man yashtari lahwa alhadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilm. Yace lahwa alhadith li yudilla an-nas bighairi ilm. Lahwa alhadith ce shine alghina, shine waƙa, wato waƙa ta kaɗe-kaɗe, ta piano, ta music, ta waye ta waye, ita ce ake magana ana. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika. Da yawa daga cikin magabata sun fassara sautika da cewa shine sautul gina, sautul gina. Amma idan shi'ir ake magana, wannan shi'ir wani abu ne da ba shi kusan duka saɓani da ake ba kansa ake yi ba. Saɓani balle an ce wani bai ji ba ya cuci kansa. Ko shi shi'ir baka cewa wanda bai ji shi'ir ba, rubutacciyar waƙa, baka cewa wanda ba a karanta masa rubutacciyar waƙa ba ya zalunci kansa. Domin ka faɗi haka ka wajabta sauraron abin kenan. Shi yasa wani lokaci mutum zai saki kalma bai zai san me take ɗauke da shi na lawazim ba. Yau inda a ce mutum zai yi magana a cikin hududul khilaf, an yi saɓani, wasu sun ce ba laifi in ya zanto waƙa ce da a cikinta babu alfasha, a cikinta babu mummunar tarbiyya, a cikinta ba kaza ba kaza ba kaza. Su kansu wanda suke halatta duk suna sanya waɗannan sharuɗa, tatacciya ce, tsaftatacciya ce, ba laifi. Da a ce kawai maganar shi yana goyon bayan wanda ne yayi, amma magana cewa wanda ma bai ji ba ya cuci kansa ko ya zalunci kansa, wannan ba magana ce mai kyau ba kwata-kwata.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurari waƙoƙi waɗanda suke masu kyau, har ma wata rana ya taɓa cewa da wani ya yi masa waƙar wani, ya ambaci wani wanda ba musulmi ba ne ma ya rasu, ya ce min waƙarsa. Da ya fara waƙar ya tsaya sai ya ce ci gaba, har sai da ya masa waƙa baiti 100 na waƙar wannan mutumi, har ma yake cewa wannan mutumi ƙiris ya musulunta. Waƙa iri biyu ce, akwai mai kyau akwai mara kyau. To sauraron waƙa mai kyau halal ne kuma yana da amfani da fa'ida. Na farko dai inda za ka san cewa waƙa tsari ne na Allah kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Waƙa shi ne in ka ɗauki yaro ɗan shekara 1 ko ɗan shekara 2 ko ɗan wata 6, in ka ɗauke shi da ka sa masa waƙa za ka ga yana nuna alamar ko ya rawa ko ya nuna jin daɗinsa. In ka dubi duk wani dattijo wanda yake ya shekara 60 zuwa sama, to za ka ga ya haddace wata waƙa daga cikin waƙoƙi na da, kamar irin su ɗan mani caji ko na rambaɗa ko jan kiɗi ko shata ko waninsa. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saurari waƙoƙi waɗanda suke masu kyau, har ma wata rana ya taɓa cewa da wani ya yi masa waƙar wani, ya ambaci wani wanda ba musulmi ba ne ma ya rasu, ya ce min waƙarsa. Da ya fara waƙar ya tsaya sai ya ce ci gaba, har sai da ya masa waƙa baiti 100 na waƙar wannan mutumi, har ma yake cewa wannan mutumi ƙiris ya musulunta. Sannan kuma sahabbai da tabi'ai da yawansu wasu sun yi waƙa, wasu ma'ana sun rera ta ko sun faɗi waƙa, kamar Sayyidina Ali yakan sa a yi waƙa wajen majalisi don a samu nishaɗi, kamar Zuhuri. Sannan kuma nasi na Alƙur'ani na suratu Yasin da suratu Shu'ara da suka yi magana waƙa da suka, in aka karanta ƙarshensu za a ga sun tantance tsakanin waƙa mai kyau da kuma waƙa mara kyau. Hadisai da malamai sukan kawo a game da suka akan waƙa, Suka ce akan waƙoƙi da suke yaban caca ko yaban giya, ko kuma suke suranta mace yadda namiji zai sha'awata, ko suke suranta namiji yadda mace za ta sha'awarsa. Sannan kuma waƙa tana da amfani har wajen guda 10, kuma bincike ya tabbatar da su. Kamar na farko dai, waƙa tana maganin gajiya da wasu abubuwa da suke da alaƙa da harkar gajiya, da samar da kwanciyar hankali, da samar da hutu da nishaɗi da farin ciki. Na biyu, a shekara ta 2004 ba bincike ya tabbatar da cewa waƙa tana taimakawa wajen kare garkuwar jiki da ƙara wa jiki ƙarfi da lafiya da kuma kare jiki daga wasu abubuwa waɗanda suke ba su dace ba. Sannan kuma idan mawaƙa suna waƙa a cikin wato ƙungiyarsu ta mawaƙa, yana ƙara musu ƙarfi da nishaɗi da tunani da basira da hikima. Kuma bincike na shekara ta 2012 ya tabbatar da cewa waƙa da wasan kwaikwayo da rawa cikin jama'a yana ƙara wa mutane nishaɗi da farin ciki da kwanciyar hankali. Sai dai rawa maza su yi a cikin 'yan uwansu maza, mata kuma su yi a cikin 'yan uwansu mata. Kada wani mutum ya yi rawa a gaban wanda take ba muharramarsa ba, kada mace ta yi rawa ba a gaban mijinta ba misali. To wannan bincike na shekara ta 2012 ma ya tabbatar da wannan. Sannan kuma wato sautinka da yadda za ka wato canza ɗabi'arka da kuma yadda za ka ji daɗin rayuwarka, wato jin waƙa yana taimakawa tunaninka da yadda ɗabi'arka za ta canza, da yadda tunaninka zai fito fili, da yadda kalmomi a harshenka za su yi sauƙin faɗa, da kuma za ka sami hikima da basira, wanda a shekara ta 2008 ma bincike ya tabbatar da abubuwa da yawa a irin wannan. Kamar yadda kuma bincike ya tabbatar da cewa wato harshenka da maƙogwaronka da ragowar abubuwan jikinka da suke motsi, wato waƙa tana taimakawa wajen maganin wannan, kamar yadda waƙa take taimakawa wajen warkar da wasu cutuka da shauransu. Kamar yadda kuma ita kanta waƙa tana sa maka tunani da kuma ka ji cewar wato ka san kanka, kuma ya zama ka ji cewar kana da wani da zai zama cewar ni na wane ne, ko wane nawa ne, ko kuma ni abu kaza ne, wato ya sa ma ka ji matsayinka, wato sense of belonging da bature yake cewa, na cewar akwai wani abu da kake jin kai nasa ne ko shi naka ne, da abin nan, da kuma haɗa dangantaka mai ƙarfi tsakanin al'umma, wanda shi ma bincike na shekara ta 2016 ya tabbatar da irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma wato dementia da mutane suke samu, mantuwa da cutar mantuwa, jin waƙa akai-akai, ka zama kana jin waƙa, kana sauraron waƙa, yana taimakawa wajen hana ka samun kanka a cikin ciwo na mantuwa, na dementia da ake faɗa da shauransu, wanda yake wannan shi ma kansa bincike ya tabbatar da wannan. Sannan kuma shi kansa zafin jikinka, ko zazzaɓi, ko rashin farin ciki, ko rashin jin daɗi, ko rashin lafiya, ko ka ji jikinka ba daɗi, waƙa tana taimakawa wajen samun wannan canjin rayuwarka, ka dawo cikin nishaɗi, ka dawo cikin kwanciyar hankali. Kuma bincike na shekara ta 2019 shi ma ya tabbatar da wannan. Kamar yadda kuma tunaninka na hankali da ke da shi, mental health, wato tunaninka, hankalinka, wato ka zama kana da tunani na hankali, wato ma'ana a ce kwakwalwarka kai ba mahaukaci ba, wato ƙarin kaifin kwakwalwarka da za ta zama cewa wato tunaninka da lafiyar tunaninka zai ƙaru, wanda da turanci ana ce da shi mental health. To wannan yana abin da mood ɗinka ma, yanayinka, shi ma kansa bincike na shekara ta 2018 ya tabbatar da cewa akwai wannan. Sannan kuma ka samu kaifin magana da ƙarfin gwiwa wajen magana da iya bayani da tsara zance, Shi ma waƙa tana tabbatar da waɗannan abubuwa. To aƙalla waɗannan abubuwa da na faɗa da ire-irensu sun tabbatar da cewa waƙa halal ne kuma tana da amfani, kuma kusan kashi 50% na rayuwar ɗan adam tana buƙatar nishaɗi. Babu nishaɗin da ya kai waƙa. Mawaƙin da na fi sauraro a mafi yawan lokuta shine Na Rambaɗa, saboda ya fi ilimi, ya fi hikima, ya fi basira. Hatta Shata ya yarda cewar wato ba irinsa, kuma Shata yana yawan saurarar waƙar Na Rambaɗa.